Cikin ɓacin rai ya sa ƙafa tare da hankaɗa Julde, wacce ta kasance ɓera a rugar Mahinjo. Ba ta da kowa sai Yakumbo da Modibbo. Da sauri kuma Lamiɗo ya zo ya fizgi gashin kanta ya fara janta cikin wata bukka. Gaba ɗaya mutanen Mahinjo suka mara masa baya, domin su ma a lokacin cike zuciyoyinsu suke da tsanar Julde, wacce take shirin ganin bayan tattalin arzikinsu. Wani tsoho kuwa tuni ya koma gefe ya sa kuka wiwi, sabida a jikin shanuwarsa Julde ta tatsi nono. Gashi naggen tana ɗauke da tsohon ciki. Wannan dalili ya ƙara tayarwa da tsohon hankali. A tunaninsa shi kenan Julde ta kashe masa abin da yake cikin shanuwarsa. Cikin rashin imani haɗi da rashin tausayi, Lamiɗo ya fara zuba wa Julde ruwa mai sanyi a tsakiyar kanta, tare da ɗaukan wani abu mai kama da sabulu ya shiga goga mata a kai. Cikin rashin sa'a sabulun ya fara shiga cikin naƙasassun idanuwanta. Wani kalar ihu da gurnani Julde ta fara, wanda sabida tsabar kuka ko muryarta ba a ji. Wata doguwar aska Lamiɗo ya ɗauka sabuwa tas da ita, sai sheƙi take yi. Ya kafa askar a gaban kwantaccen sumar da ke gaban goshinta. Tunda ya ɗora askar bai dire ba sai da ya zabtare gaba ɗaya rabin sumar kan. A can cikin bukkar su Julde kuwa, Yakumbo wani kalar numfashi take, gaba ɗaya ta galabaita, ta kai munzulin da idan numfashin ya fita baya dawowa. A hankali ta buɗe bakinta ta shiga kiran sunan Julde tana faɗin, "Hai, ki zo nan, ki zo na faɗa maki wata magana kafin Ubangiji ya ɗauki raina. Julde, Julde, Julde." Kafin ta ƙara cewa komai, numfashinta ya fara fisga. Ta shiga miƙewa domin babu komai cikinta. Rabon da su ci abinci ita da Julde har sun manta saboda zafin talaucin da suke ciki. Shin su ba 'yan garin ba ne? Ko kuma dai ba su da kiwo ko guda ɗaya ne wanda za su yi taƙama da shi a matsayinsu na Fulani makiyaya? Ko kuma dai akwai wani dalilin da ya sanya su cikin wannan halin? Tabbas ruwa baya tsami banza. Salati Yakumbo ta fara, kumfa na fita ta cikin bakinta, hannunta riƙe da wani abu wanda take ta sake sa a daidai lokacin da Lamiɗo ya gama yi wa Julde aski tas, ya zamana ko jaririn da aka haifa yau ya fita sumar kai nesa ba kusa ba. A kuma daidai lokacin ne Ubangiji ya amshi ran Yakumban Julde, wanda ta tafi lahira ne cike da burin faɗa wa Julde wata muhimmiyar magana, amma Ubangiji ya fita sanin komai da ke cikin wannan duniyar mai cike da ruɗani da kuma tashin hankali. A kuma wannan lokacin ne Modibbo yake can cikin daji yana haƙa rami da kuma ɓoye wani muhimmin abu. Hakan ta sanya bai san abin da yake faruwa cikin rugar Mahinjo ba. A can Madrid kuwa, yau kasancewar weekend, wato ranar da ya kasance hutu ga dukkan wasu ma'aikatan gwamnati. 11 daidai na safiyar Lahadi, wato Sunday AM, ya shiga buɗe nauyayyen idanunsa wanda suke cike da tarin bacci da kuma gajiya. Tunda ya buɗe idonsa ya ga duhu daga cikin bedroom ɗinsa, sabida kashe hasken ɗakin da ya yi, ya maida idonsa ya rufe. A hankali kuma cike da tarin gajiya da kuma ciwon da kansa yake masa a 'yan kwanakin nan, ya sanya hannunsa tare da ɗurawa a tsakiyar goshinsa yana murzawa a hankali saboda zufar da ya ji tana tsatstsafo masa. A wannan lokacin tunani ne yake ta ziyartar ƙwaƙwalwarsa, wanda yawan tunanin yake ƙara haddasa juyewar tunaninsa a koda yaushe. Abinka da mara cikakken lafiya wanda hankali irin na sauran mutane bai gama ratsa shi ba. Tunanin Mami da kuma matar da za ta zame masa tamkar uwa yake a wannan lokacin yake yi. Yaya suke? Me ke faruwa da su? Babu abin da ya sani. Sosai yake son zuwa gare su, ko da a ce ba zai zauna tare da su ba. Wata lafiyayyar ajiyar zuciya ya sauke, yana mai gangaro da hannunsa zuwa tsakiyar ƙirjinsa wanda yake ɗauke da kwantacciyar sumarsa mai kyau da tsari. Fuskarsa bugawar zuciyarsa ce ta tsananta, da sauri ya sanya hannunsa a saitin ƙirjinsa ya kwaɓa fuska tare da maraicewa kamar ƙaramin yaro.
Cike da tsoro ya ƙara buɗe idonsa ya shiga rarraba su a cikin tafkeken ɗakin nasa. A sanyaye ya buɗe kyakkyawan leɓɓansa wanda suke fresh kuma masu ruwan hoda da kuma kyau da taushinsu. Cikin can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Ya Rab, how can that be possible?" Menene yasa yake jin tsoro da kuma fargaba ne? Ya shiga yi wa kansa tambayar. Can kuma ya sa hannu ya ɗan matsa kansa a fili. Cikin ƙaramar muryar nasa mai narkar da zuciya cike da tarin shagwaɓa ya ce, "Abu Malik, kai mahaukaci ne." Zaro ido sosai ya yi tare da riƙe kansa da yatsunsa ya ce, "Mene? Ni mahaukaci ne? A'a, ni ba mahaukaci ba ne. Ba zan taɓa zama mahaukaci ba." Ya ƙara maganar yana tsotsar leɓɓansa. Ɗan juyawa ya yi kaɗan yana lumshe idanunsa sabida motsin da ya ji a gefensa. Ana yaye duvet ɗin jikinsa. Sweet ce take yaye masa duvet ɗin. Farar mage kyakkyawa, ga ta ƙatuwar gaske renon madara. Ganinta ya sa ya ɗan yi murmushi har sai da dimple ɗinsa ya lotsa tare da bayyanar haƙoransa. Kana ya sanya hannunsa ya ɗauke ta cak yana shafa kanta ya ce, "Morning sweet, yaya daren naki?" Ya tambaye ta yana kissing goshinta tare da rungume ta sosai. Ya shiga sauke ajiyar zuciya domin ba shi da wani wanda zai magana da shi ta fahimta har ya fahimci maganar tasa a tunaninsa sama da magensa. Yana son ta sosai domin idan ba ta da lafiya sam ba shi da walwala. Kowa yana amsa sunansa da na mahaifinsa, amma shi madadin haka sai ake kiransa da sunan wani can daban, sunan da bai san lokacin da ya fara ba, shi dai ya riski kansa a ciki ne. Ware idanunsa ya yi yana yamutsa fuska ya ce, "Oh, yunwa sweet, yunwa sweet," ya faɗa yana sakinta da sauri. Ta sauka daga jikinsa, kai tsaye shi ma ya miƙe, sai lokacin kyakkyawar halittar jikinsa ta ƙara bayyana. Kana ganin Abu Malik ka san cewa Allah ne ya yi shi, ba wai haka kawai ya kasance a duniya ba. Akwai tarin ƙadarori a tare da shi. Kai tsaye bayi ya shige, yana zuwa ya sakar wa kansa shower. Duk da cewa yau garin akwai sanyi sosai, ga snow da take zuba. Ruwan showar na sauka a jikinsa yana sakin ajiyar zuciya. Yana gamawa ya brush, kana ya nufi mirror da ke bayin. Gigicewa yayi baya da sauri sabida idanunsa da suka sauka akan baƙin zanen da ke saman ƙirjinsa zuwa ƙasan cibiyarsa. Gaba ɗaya zanen wanda aka yi da baƙin abu ya mamaye ilahirin farar fatar jikinsa, sai ya zamana kamar an yi masa zanen tattoo ne. A duk lokacin da ya buɗe idanunsa ya ga zanen, sai zuciyarsa ta harba tare da buga masa da ƙarfi. Yana samun kansa cikin ruɗu haɗi da fargaba. Bai san lokacin da zanen ya kasance a jikinsa ba, shi dai ya buɗe idanunsa ya ga zanen. Menene shi? Wane ya sa aka yi mishi? Amma yana ji a ransa tabbas akwai ɓoyayyen abu game da wannan zanen, shi yasa baya taɓa bari wani ya gani. Duk da cewa baya son zafi da kuma manyan kaya, amma yana ƙoƙari ainun wajen ganin ya bawa zanen kariya. Lumshe idanunsa ya yi tare da cafko leɓɓansa na ƙasa wanda ya gama jiƙewa da ruwa, ya shiga tsotsa tare da cijewa. Ƙuri ya wa zanen da gajiyayyun idanunsa masu kaifi da sanya mutum cikin firgici. Shi kansa a wannan lokacin yana son ya fahimci zanen menene, amma duk yadda ya kai don son fahimta baya gane komai na cikin zanen. Sai kuma baƙin zanen ya ƙara haska farar jikinsa, ya zama kamar wani ado ne a jikin nasa, musamman shi da yake tare da Turawa. Cikin nutsuwa haɗi da kamewa ya miƙa hannunsa tare da ɗaukan towel ya sanya a jikinsa tare da rufe ƙirjinsa sosai. Idanunsa a lumshe, gashin idanunsa zara-zara sai ɗigar da ruwa suke yi, ga girarsa cike baƙa sosai da ita. Yana fitowa ya nufi dressing mirror, yana daga tsaye ya ɗauki wani lotion mai kyau da ƙamshi ya shafa, sabida garin sosai yake da sanyi. Yana gamawa ya ɗauki body spray ya fesa saman fatarsa, sai kuma ya ɗauki hand dryer ya shiga gyara sumar kansa, ya shafa oil a kwantaccen sajensa. Nan da nan kyau da kuma haibarsa haɗi da cikar zatinsa suka bayyana. Ya yi wani mugun kyau, Kamar takeaway. Wata jar armless ya ɗauka wacce take da zip daga gaba, bai zage zip ɗin rigar ba. Sai hula ita ma ja da ya ɗauka ya sanya saman sumar kan nasa. Ta rufe iya saman gashin banda wanda ya kwanta kan ƙasan wuyansa. Ya subhanallah. AM ya zama wani kyakkyawa na ƙin na bugawa a jarida. Ya sanya wando wanda ya kasance blue black. Yana gamawa ya juya yana tafiya a hankali. Ya nufi falo hannayensa sanye duk cikin aljihu. Duk da cewa sanyi bai damunsa, amma yana jin yadda tsigar jikinsa ke tashi. A falo ya samu Sweet kwance saman three-seater tana bacci. Duk ta cure waje guda. Tattausan murmushi ya saki wanda iya saman leɓɓansa ne kawai. Kuma ya nufi wajen deep freezer ɗin da ke falo. Ya ɗauki zallan madarar shanu mai ɗan zafi. Kasancewar yau setting ɗin freezer ɗin kenan. Yana ɗaukan madarar shanun ya cire inibi guda ɗaya a hankali cike da takun ƙasaita. Ya juya ya zauna kusa da ita. Daɗi da garɗin madarar ya haddasa masa rufewar idanu ba tare da ya shirya ba. Sosai yake son madarar shanu, tana ƙara masa kuzari, musamman idan ta kasance zalla ba haɗi. Idanunsa ya rufe saboda murɗawar da cikinsa ya yi. A hankali ya shafa cikinsa wanda ya kusan haɗewa da bayansa. Daga can waje kuwa wani hadimin hotel ɗin ne ta shiga danna ƙararrawar ƙofa ɗin tana jiran a bata izini. Taɓa baki yayi kana ya maraice fuska kamar wanda aka tilastawa magana ya ce, "Shigo." Tuni dama ya buɗe da remote. A hankali take turo table basket ɗin nasa. Ko inda take bai kalla ba sai rufe idanunsa da yayi ya haɗa rai sosai. Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Sir, breakfast is ready." Shiru ya mata, ita kuma ganin hakan ya sanya ta ƙara maimaitawa. Idanunsa a rufe ya ce, "Out." Da sauri ta juya za ta fita. Murya can ƙasa ya ce, "Come and pick your jagwalgwalo." Yana faɗin haka ya miƙe tare da sanya hannunsa ya ɗauki Sweet kai tsaye ɗakin zanensa ya shiga. Ya ɗauki fensir da colours da yawa. A hankali ya fara zanen idanunsa a lumshe, a haka yake zanen. Yana gamawa ya buɗe idanunsa. Daidai lokacin ta fara ƙurawa zanen yana kwaɓa fuska ya ɗauki Sweet ya rungume tare da faɗin, "Kin ga abin da na yi? Mace na zana ko namiji? Kai babu gashi but ƙirjin daidai da na mace." Da sauri ya yi shiru yana ƙara kallon zanen. Shi kam duk sanda ya rufe idanunsa ya yi zanen, abin da yake zanawa kenan. Ya rasa wace kalar halitta ce, mace ce ko namiji. Kullum kuma idanu a rufe suke. Miƙewa yayi tare da rungumo Sweet wacce take ƙara shigewa jikinsa. Masarautar Kanzaf. Da sauri yake tafiya cike da tashin hankali. Ko inda barori da fadawa suke bai kalla ba, bare ya samu zarafin amsa musu gaisuwar da suke masa. Yana tafe sanye da baƙar alkyabba mai ratsin fari. Idanunsa sun kaɗa sun yi jazir saboda tsananin tashin hankali da kuma damuwar da yake ciki. Kai tsaye sashin mai babban ɗaki ya nufa. Yana zuwa masu tsaron ƙofa suka buɗe masa. Cikin sauri ya sanya kansa ciki. A babban falo ya same ta zaune saman wata haɗaɗɗiyar dadduma. An cika gabanta da kayan itatuwa. Yana zuwa ya zauna a gabanta tare da haɗa ƙafafunsa waje guda. Fuskar nan tasa kamar hadari, babu walwala sam ko guda a cikinta. Ganin yanayin da Adams ke ciki ya sa mai babban ɗaki fahimtar tabbas akwai abin da ke damunsa, ko kuma ya samu wani labari akan mahaifiyarsa Queen Romana. Cikin nutsuwa da kuma son kwantar masa da hankali ta ce, "Kí ló ṣẹlẹ̀?" A hankali ya ɗaga idanunsa da suka rine da ja, ya kalli kakar tasa cikin yanayin dakewar zuciya da son ɓoye mata abin da ke faruwa da shi. Ɗan ƙasa yayi da muryarsa, "King yana cikin masarauta?" Da mamakin tambayar rainin hankalinsu ta kalle sa, ba tare kuma da ta ce komai ba, ta ci gaba da duba azkar ɗin hannunta, kasancewarta mace mai tsananin riƙo da addini. Ganin yadda mai babban ɗaki ta share tambayarsa ya sa Adam ya ji zuciyarsa ta ƙara gamsuwa da abin da yake shirin faruwa a cikin masarautar. Yau kimanin sati guda kenan babu King Tunde Muhammad Jalal a cikin fada, ko turakarsa babu mai shiga. Ga tsananin da aka ƙara a cikin masarautar.
Ko ina ka zaga securities ne ta ko ina. Ba kuma iya cikin masarautar abin ya tsaya ba, a'a, har da cikin Kanzab ɗin. Abin da ya ƙara tada hankalinsa da kuma jama'ar da ke cikin Kanzab ɗin, domin babu wani bikin Odun Ogun da aka taɓa yi aka shirya wannan tsaron sai na wannan shekarar. Cikin nuna rashin damuwa ya ce, "Wani abu na faruwa a cikin masarauta ana ɓoye mana. Menene wannan abu? Wannan tsaron duk na menene? Mu ba za mu iya kare masarautar daga abin cutarwa ba ne sai an kawo wasu securities? Menene yasa King Tunde baya fitowa? An ce Malik ya mutu. Menene yasa ba mu ga gawarsa ba? Why all this happen?" Kare maganarsa a ɗan gigice mai babban ɗaki ta kalli Adams cikin zallar mamaki da kuma al'ajabi. Ina ya samu wannan maganar? Yaya aka ya san cewa Malik ya mutu? Cikin haɗa gira sosai ta ce, "Menene yasa kake son sanin abin da yake faruwa a cikin masarauta? Zai fi kyau ka manta da wannan zancen. Ka fara tunanin inda mahaifiyarka Queen Romana take. Da gaske tana raye ko kuma ta mutu? Sanin abin da yake faruwa a masarauta zai maka matuƙar wahala. Zai sa ka son abin da ba lallai ka same sa ba, Adams." Kallon mai babban ɗaki yayi ya ce, "Ina da ikon tambayan ɗan uwana yayi nesa da ni. An wayi gari babu mami, yanzu ana maganar jinin ɗan uwana, yanzu kuma kusan sati ɗaya babu King Tunde. Then Sharafuddin shi ke zama a madadin King Tunde a fada." Jinjina kai mai babban ɗaki ta yi, idan hankalinta ya yi dubu to ya tashi. Ganin bata da niyyar magana ya sa Adams ya miƙe a fusace tare da yin waje. Da idanu ta bi shi domin tuni ta fahimci zafin kishi ke damunsa na ganin Sharafuddin a kan kujerar karaga. Adams na fita ya haɗu da Iyalode, wato Jakadiya, a hanya tana tafe tana 'yan dube-dube kamar mara gaskiya. Kallon yadda bakinta yake rawa yayi, alamar dai akwai abin da yake cin zuciyarta. Washe baki ta yi tare da soma yi masa kirari sosai, domin shine bai fiye sakar mata fuska ba, saboda kasancewarsa mutum mai jin kansa da kuma tarin izzar sarauta. Kallon ta yayi fuska babu yabo babu fallasa ya ce, "Tauraruwa mai wutsiya, kura kike, ga tsoro ga ban tsoro." Ya ƙare yana cije bakinsa tare da binta da kallo. A wannan lokacin kenan da ya ji yana son ya ji salon nata gulman, don haka ya bata gaba ɗaya hankulansa. Murmushi ta yi tana ƙara waigawa kafin ta numfasa ta ce, "Gobara daga teku maganinta sai Allah. Wani kaya ne ya sauka, na san za ka ji daɗin kayan, musamman idan ka ga launinsu, amma kada ka faɗa wa kowa ni ce na fara sauke maka tallan kayan, ka ji ko?" Jinjina kai ya yi yana shafa kwantaccen sajen kansa ya ce, "Kice yau dawa ta yi nama kenan. Ta ina kayan ya sauka? A kuma hannun wa ya sauka?" Da sauri ta ce, "Na ji labarin cewa Uba zai murabus, wannan dalili ya sanya Aremo Sharafuddin yake zama a fada madadin King Tunde. Ni kuwa na ce wannan ai son zuciya ne da nuna bambanci, ko don an ga babu idanun uwar ɗaki na." Sai kuma ta fashe da kuka tare da kama bakin zani ta shiga shace majina da gefen zaninta, kana ta ce, "Allah sarki uwar ɗaki na, ni fa sam ban yarda da ɓatanta ba. Ƙila ma kurciya aka yi mata saboda mugun nufi." Nan take zuciyar Adams ta hau bugawa, idanunsa ya ƙara yin ja, da sauri ya ce, "Na ji daɗin wannan labarin, akwai kyauta mai tsoka anjima, zan neme ki. Amma da Sharafuddin ya hau kujerar nan, gwara ni da shi mu bar duniya."